Za mu fara ne da tambayoyi kamar yadda aka saba. Akwai masu tambaya mutum biyu waɗanda tambayarsu ta yi kama. Wannan wata boya Allah ce, tana da rashin lafiya ta ainihin sikila. Idan ta yi azumi ma sai ai mata ƙarin jini wasu lokuta, saboda jininta yakan rage yawa, shine blood count ɗinta yakan yi dropping. Shin ƙaƙa za ta yi? Sa'an nan wasu malamai sun ce mata za ta riƙa ciyar da miskini a kowane yini, amma kuma akwai kwanakin da take al'ada cikinsu, an ce mata sai ta ranka waɗannan kwanakin. Shin menene gaskiyar magana? Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Daga farko dai tambayar ta na cewa ya za ta yi, wanda duke da rashin lafiya, rashin lafiyar da ke iya hana mishi yin azumi, kuma rashin lafiyar ba irin zazzaɓi ne wanda ake na kwanaki a warke ba, rashin lafiya ce wadda ke iya bin mutum har tsawon rayuwar shi. Ba ta da wata rana wadda ake tunanin yau in an cimma rana kaza ko wata kaza zan warke. So irin wannan rashin lafiyar za a sha azumi, sa'an nan za a ciyar da miskini. A kowane azumi da kika sha sai ki ciyar da miskini. Idan za ki ciyar da miskini, ba za ki ji ne kawai ki auno mudu ko kuma wannan mudun na annabi ko mudun nabi, ba wai za ki auno na hatsi ko na masara ko na miki basuwa ba. Mafi sauƙi kuma shi mafi taimakawa ga wanda za ki cutarwa, wanda za ki ciyarwa, shine abincin da ake yi gida wanda ake dafawa a ci, sai ki ƙoƙarta bakin gwargwado ki ɗiban mai gwargwadon abin da zai iya ci ki bashi. Sai dai wannan miskina mutum ne wanda baya cikin gidanku, ciyar da shi ba a kanku yake ba. An fahimci wannan? Domin wasu sukan yi dabara, sai su ɗauko ne ƙanan babansu sai su mai abinci ko kuma su ɗauko wani ɗan uwansu wanda yake zaune gidan su riƙa sa mishi abinci, ba wanda yake zaune tare da ku ba. An fahimci wannan? Za a riƙa sa abincin ga wani can waje, kila almajiri ne ko mabuƙaci ne da kowane iri ne. To idan aka yi haka kullum safe makin azumin da aka sha har zuwa ƙarshen Ramadan. Ana kuma iya jinkirtawa sai Ramadan ya ƙare gaba ɗai, sai a yi yadda Anas bin Malik ke yi, sai a samo abinci wanda ke isan mutum 30, sai a gayyata mutane 30, an dafa abinci an gyara, sai su zauna su 30 su ci su ƙoshi. To idan aka yi haka kaga lokaci ɗaya an biya azumin gabaki ɗaya ko? Kuma ana yin hakan. Ina fatar an fahimta. Game da al'ada, waɗanda ke ba ta fatawa suna so su nuna mata wanda duk ya sha azumi don al'ada to zai ranka azumin ko? Don haka tana cikin mummunan ciwo na sikila, sun wajabta mata lalle lalle sai ta ranka azumi. Wanda duk abin da ke iya hana mata ranka sauran azumi wanda babu al'ada ciki, babu shakka yana iya hana mata ranka azumin da ta yi bisa ga al'ada. An fahimta? To a takaicen takaitawa, ai ita ba ma don al'ada ta sha azumin ba, ta sha azumin ne kwata-kwata don rashin lafiya ko? To sai zan kwanakin al'ada kuma ga ƙarin dalilin al'ada. Don haka ba za ta ranka azumi ko ɗaya ba, za ta ciyar da miskini kan dukkanin azumin da ta sha. Wannan ita ce fatawa mafi kyawu.
Ita ce fatawa da ta fi dacewa da sunnar Annabi, bancin kuma ta dace da ayoyin Alkur'ani. Ina fatar an fahimci wannan. To su ma tsoho ne ke gare su wanda ya tsufa matuƙa, bai iya kai azumi. Idan rana ta yi ma sai ya ci a bashi ruwa ya sha, ai an sha ruwa. So kun ga tsohon da ya kai haka, sai ku yi mishi dabara ma. An fahimta? Ku yi mishi dabara, in ya ce azumi ya kai zuwa ajima, ku kawo mai abinci, ku ce an yi buɗe baki. Ai ga yanan kowa na ci abinci, ga yana ana ta sallolin magariba, eh an jima tarawihi za a fara. Ku mai dubara sai ya ɗibi abincin ya ci, saboda azumi bai a kai ne. Wa alal ladzina yutiqunahu, Allah madaukin sarki ya riga ya hukunci ga irin waɗannan tsofaffin. An fahimci wannan? Kawai za su sha azumi idan lokaci ya yi na shan ruwa, a ɗibi abinci a ciyar da wani miskini matsayin yinin da suka sha. An gane? Ko kuma 'yan Ramadana ya yi, a ciyar da mutum 30 lokaci ɗaya, shi kenan ya yi. Ina fatar an fahimci wannan. So wannan shine ainihin ansa ga karanta mata. To a takaicen takaitawa ma dai, an cimma yanayin da mijin kwata-kwata ya ce ita abokiyar zaman ta riƙa dafa mishi abinci, ita kuma uwar gidan ta riƙa dafa ma mutanen gida abinci. Don haka shi ya fi son abincin abokiyar zaman, ta fi iya abinci, ta fi wayewa. Ita kuma uwar gidan sai ta dafa ma sauran mutanen gida. Haka ma ran da yake ɗakin ita uwar gidan, to yakan kai 12 ko ƙarfe 1 na dare bai ma shigo gida ba. Sannan in ya fita da asuba bai dawowa sai wuraren ƙarfe 9. Da ya dawo wanka ɗaya zai yi, ya sa kaya ya fita, ba ta kuma gani ne sai zuwa dare. Kwana biyu ne ya ba su. Amma waccan ranar da duk take aiki, ranar kwananta, to zai dawo gida tun da wuri. Yana da wahala ƙarfe 9 ya tayi bai dawo gida ba. Wani sa'in ma idan aka yi kira asuba cikin gida yake yi, wani sa'in kuma idan ya fita da an gama sallah zai dawo. Zai ci abincin safe, ya ci abincin rana, kuma ya ci abincin dare lafiya lau, kuma ya yi duk abubuwan da ya saba yi waɗanda yake ma ita uwar gida can da. To har ya kai ga ya raba abincin ma, yanzu ya ce ita uwar gida ta wa mutanen gida, shi kuma amarya ta yi mai. Sannan duk abin da aka yi, ita uwar gidan ba ta da gaskiya a kullum, ita amarya ita ke da gaskiya. Komai ya faru, tun ma ba a yi bahasi ba ke cewa su rufe bakinsu. Ya san wacce ita ba ta laifi, ita ta ƙwarai ce, ke dai ce ke da laifi. Abubuwan da sadda tana ita ɗaya bai saba yi mata ba. To alhamdulillah, wannan ba wani abu ba ne, tsuntsun da ya kire ruwa shi ruwa kan ci ko? Tana zaunanta lafiya tare da mijinta, me ya ja mata wani jaye-jayen sai ya mata kishiya? Me ya ja wannan jaye-jayen? To misali ne Ubangiji ya gwada mata. Abin da aka sani, idan namiji ya ce zai kishiya, to ke mace ki yi haƙuri. Haka ma 'yan uwan mace su ma su yi haƙuri, sauran jama'a duka a yi haƙuri. Zai fi kyau ya yi kishiyar bisa ga ya je na neman wasu mata ko? To amma ke da kanki ki kai har ƙaurace mai kike yi saboda ɗai bai miki kishiya ba, gaskiya wannan akwai alama ta taɓuwar hankali. Sannan danginki duk yanda an kai ke san ba za su ƙi ki ba. Kina da iyaye, kina da yanne, kina da ƙanne, kina da gwaggwanni, kina da baffofi, kina da nau'i-nau'i daban-daban na 'yan uwa ko? Duka sun nuna miki cewa ba daidai na ba. Shin me yasa zaki nace kice sai a yi miki? Kun ga wannan akwai rashin ɗaukar shawara ko?
Da abin a ce mijin ne ce zai yi ba tare da kinci ya yi ba, to na tabbatar da idan ya yi kika yi haƙuri, Allah Maɗaukakin Sarki zai miki mafita, Allah zai baki sakamakonki na haƙurin nan da kika yi. Amma abu ya gama har da cutarsuwa don bai kishiyar ba. Sannan su ko mata su ji tsoron Allah. Idan kika zo gidan aure, ki san ibada kika zo, ba ke zo ne ki rusa gida ba. Ke iske ta tare da mijinta suna zaune zama na sunna, zama na kwanciyar hankali. Kamata idan kika shigo ki ƙara ma zaman kyawu, ba ki lalata zaman ba. To amma kuma sai a shiga dazuzzuka wuraren bokaye da masihirta, ana neman sa'a wajen aljannu ko? Domin ki zo ki rikita gidan, ki yamutsa gidan, ki sayar da lahira ki ga baki ɗaya. Sannan duniyar ma baki shaida ke same ta ba, domin Allah na iya jefo miki jarabawa ta kowane gefe. Sau da yawa mata suka saba su yi magani, wadda suka wa maganin ta yi haƙuri ta ci gaba da roƙon Allah. Yau da gobe sai magani ya birkici ya koma a kansu, su dawo wasu za su ma haukace su bar gida, wasu kuma za su kamu da rashin lafiyoyi daban-daban. Akwai wadda ta yi irin haka, abin da ta ɗauka yana zubewa, ciki shidda yana zubewa ba ta haihu ba. Har an kai likita dai sun ba ta shawara cewa dai mafi girman abin da za ta yi a dakatar da bata haihuwa. Ba ta taba haihuwa ba. Ta zo ta cimma gida ana zaune lafiya lau, ta yamutsa gidan, ta tarwatsa gidan, ita kuma Allah ya jarabce ta ta haihuwa. Akwai wadda Allah ya ƙyale ta ta haife haifen sai da ta gama haife abin da take haifewa, Allah ya game su gabaki ɗaya ya kashe su gabaki ɗaya suka mutu. Ta zauna ita kaɗai ba labarin haihuwa. Waccan wadda aka ƙi ɗiyanta gashi sun taso sun girma, duka abin ya koma mata. Sannan ga ta bata ga tsuntsu bata ga tarko, ita dai bata cimma abin da take so ta cimma ba a nan duniya, kuma ta rabu da ubangijinta. Domin duk wadda ta ɗauki hanyar sihiri, aka yi mata wa'azi ta ƙiya, aka lurar da ita ta ƙi lurasuwa, aka ganar da ita ta ƙi ganewa, to fa ga shari'a tana da hukuncin mai ridda. Ita ba musulma ba ce, idan ta mutu ma ba za a yi mata sallah ba, ba za a sa ta cikin makabartar musulmi ba, saboda irin wannan mummuna aikin. Akwai littattafai na tsibbace-tsibbacen da dama, wasu ma kana ganin ana rarraba ma matansu suna amfani da su. Nan ne a je a ɗebo kaza a barbaɗa cikin abincin mai gida, ko a je a ɗebo kaza a barbaɗa cikin abincin yaran gida, a je a so a dafa kaji, a dafa menene, a barbaɗa wani abu a ba uwar mai gida. Sai ta kame da iyaye da shi mai gidan da duk wani wanda ke faɗi a ji a gidan, duk ta kame su ta riƙe. Tana ganin ta yi sa'a, ta kame kowa ta riƙe. Akwai wanda bata riƙe ba, wanda kuma shi ake riƙo a samu tsira duniya da lahira. Bata riƙe Ubangiji ba. Don haka sai ta gama plan ɗinta, ta gama makircinta, sai Ubangiji ya darkake makircin nata. Can da idan ita makira ce, akwai waɗanda idan sun zauna suna mitin na makirci, dutse ma yana gurin jayewa yake yi.
Ƙara lafiya da basira.
Amma kuma suka gama makircin su baki ɗaya, Allah ya maganin su. Don haka ku ji tsoron Allah, waɗannan abubuwan ba su da kyau. Kamar yadda ke kike mata aure, wadda kika tarar ita ma mata aure ce. Ki zauna bisa ga zama na sunna kamar yadda kika same ta da mijinta suna zaune zama na sunna. Sai a tafi lafiya lau, al'amura su yi kyau, a rayu guri ɗaya, gobe kiyama a tashi cikin aljanna ga baki ɗaya.
Bisa ga ki tarwatsa gidan, daga ƙarshe abubuwa su lalace miki, kuma ki koma gobe kiyama ki cimma mummuna abu. Wasu mata wallahi in za su mutu sai an rufe ƙofa, saboda za ta riƙa faɗin duk abin da ta yi. Ita ta kashe wanci, ita ta kore wanci, ita ta lalata wanci, ita ta yi menene. Akwai wata mata da aka faɗa mini, ta kore uwar yaran nan fa, ta zauna kuma yaran tana ta gana musu azaba, ta hana musu aure. Duk namijin da ya zo neman su sai ta yi ƙoƙari ta nuna ya dawo ga ɗiyanta. Idan ya kalli ɗiyanta bai iyawa, saboda ba su da tarbiyyar kirki. Wayancin da yake so kuma ya ga wannan yadda take zaƙalƙala ta yi, yadda take rayuwa, yana ganin dai cewa zai haƙuri ma wannan gidan, bai ga gidan ɗauka mata ba, sai ku ga ya janye. Haka ta yi ta wahal da su, ta yi ta wahal da su. Duk wani wanda ba mutumin abin a zo a gani ba ya zo neman su, sai ta yi tsaye da shi za a yi. Haka ta aurar da 'yan mata guda uku waɗanda uwarsu ta kore uwar, baƙin ciki ya kashe uwar ma. Ta gana musu azaba, sun girma, ta aurar da su ga mutanen da ba kufu'a ba ne gare su, mutanen da bai kamata a ce masu ne musu wankin takalma ba. Amma Allah da yake karimun rahimun sai ya azurta mutanen suka zamo manyan mutane. Daga ƙarshe ko mutuwa ta zo ɗaukar ta, sai da aka rufe ɗaki. ‘Ya'yanta kuka suke yi, ya za a yi? Na ce ku yi mata addu'a, tunda ku kun gano yau sai zan darasi gare ku. Ku yi mata addu'a, su kuma waɗancan ku je ku nema mata gafara su ta yafe, su yafe mata. Na tabbatar da za su yafe mata, ku je ku neme su. So haka al'amarin na duniya yake. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. A tambayoyi waɗanda ya kamata mu kula da ko da tambaya ɗaya ko biyu yau, saboda tambayoyin sun taru da yawa. Akwai mai tambaya na farko da ke tambaya, shin menene gaskiyar cewa azumin sitta Shawwal bai halatta ba? To, alhamdulillahi rabbil alamin. Babu shakka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sunnanta azumin sitta Shawwal. Muna da hadisai waɗanda ke karantar da haka. Idan muka duba cikin Sahihu Muslim, hadisi mai lamba 1164, da littafin Sunanu Abi Dawud, hadisi mai lamba 2433, da kuma littafin Sunan, ko kuma in ce Aljami na Imamu Tirmizi, hadisi mai lamba 759, da littafin Sunanul Kubra na Imamun Nasa'i, hadisi mai lamba 2862, sai kuma Sunanu Ibn Majah, hadisi mai lamba 1716, daga Abu Ayyub al-Ansari, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, man sama Ramadana, wanda duk ya azumci watan Ramadan, wa atba'ahu sittan min Shawwal, sannan ya biyo shi da azumi shidda a cikin watan Shawwal, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar ya azumci shekara ne ga baki ɗaya. Za a ba shi lada ta wanda ya azumci shekara ga baki ɗayanta. Ina fatar an fahimci wannan. Ya aka yi ya zamanto azumin shekara? Sai muka samu wani hadisi ya fassara muna wannan, wanda an karɓo shi daga Sauban, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Sauban ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Azumin watan Ramadana yana a matsayin mutum ya azumci wata 10, domin dukkanin kyakkyawan aiki yana matsayin nawa? Yana matsayin linki 10 ko?
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce man ja'a bi hasanatin, wanda duk ya zo da wani kyakkyawan aiki, ya aikata wani kyakkyawan aiki wanda azumin watan Ramadan na ciki ko? To yana da linki 10 na wannan aikin da ya aikata. Wanda kuma ya zo da mummunan aiki, to za a saka mai daidai da mummunan aikin shi, ba za a lullunka ba. Wannan yana cikin rahama ta Ubangiji zuwa ga bayi. So kun ga azumin watan Ramadana wata ɗaya ne, idan an lunka 10 zai kasance mi wata 10. Shi kuma azumin sitta Shawwal, idan an lunka 10 zai zama kamar azumin kwana 60 ko? Tunda shidda sau 10 kwana 60. Kwana 60 yana daidai da mi? Yana daidai da wata 2. Haɗa wata 10 da wata 2, kaga ya zama shekara. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya fassara shi a haka. Hadisi ne wanda Imamu Ahmad ya zo da shi a littafin Al-Musnad. Sa'an nan Ibn Khuzaima ya zo da shi a cikin Musnad nashi. Sa'an nan hadisi yana cikin Sahihul Jami, hadisi mai lamba 3851. Wanda wannan yasa malamai irin su Imamu Shafi'i da kuma Imamu Ahmad bin Hanbal suka ƙarfafa ga azumtar sita Shawwal ɗin nan. Malamai sun yi bayanai masu faɗi cewa ba a azumtar sita Shawwal idan dai wannan maganar ta fito ga bakin malami, to manuniya ce ta cewa wannan malamin bai da zurfin karatu, alama ce ta cewa yana da ƙaramcin karatu. Amma duk wanda ke zurfin karatu, in dai ɗan sunna ne, to bai kasa kaiwa ga Sahihu Muslim. Ga shi hadisi na 1164 a cikin Sahihu Muslim, hadisi ingantacce. So kun ga mutum bai kasa cewa ya hau hannun shi ya kai zuwa ga wannan hadisin. Sa'annan ga littattafai nan ƙanana ƙanana irin su Alwajizu, irin su Fiqhu Sunna, irin su Sahihu Fiqhi Sunna, irin su Tamamul Minna fi Fiqhil Kitabi wa Sahihi Sunna, da makamantan waɗannan littattafan waɗanda suke bayani akan azumma na taɗawu'i, wanda na tabbatar da cewa wanda ya karatu ba zai kasa cimma wannan ba. To a Najeriya muna da matsala. Kowane irin mutum yana iya ɗaukar rawani ya naɗa ya shigo cikin al'umma ya ce shi malami ne, sa'annan kuma a rungume shi, musamman in an ci ya taɓa zama wata ƙasa ta Larabawa ko ya taɓa halartar wata makaranta a ƙasar Larabawa, sai mu ɗauke su mu ba su wani matsayi wanda ba su kai ba. Alhali muna da manyan malamai nan waɗanda suka yi karatu nan cikin ƙasar Hausa, suka kai makura ga karatu, waɗanda ba su je kowace ƙasa suka yi karatu ba. Ban san ƙasar da cikin Makka ko Madina ko ina, ban san inda Ɗan Fodiyo ya je karatu ba. Ku dubi ilimin Malam Abdullahi, bai zo waɗancan ƙasashen ya yi karatu ba. Sannan ga malamanmu nan wannan zamanin, ga sunan birjik, waɗanda danna har birnin Sin ba a musun cewa malamai ne, waɗanda ba su je ko'ina suka yi karatu ba. Don haka karatu wannan cikin ƙwaƙwalwa yake. Certificate wannan wata takarda ce ta daban, wadda da yawan malaman musulunci abin da suke kiranta shahadatu zur. Mutum a bashi certificate ya gama makaranta, ya yi syllabus, digiri gare shi ko masters ko PhD ko menene, alhalin kasancewar bai yi wani zurfin karatu ba.
Amma maganar sitta Shawwal cewa wai makaruhi ne ko haramun ne ko menene, gaskiya waɗannan magana ce wadda ya kamata a jiya ga 'yan nursery da kuma 'yan primary school na sunna. Ila idan an ji su ana iya musu ɗahiri, amma wanda ya karantu a ce ya naɗa kanshi malami ya zo ya zauna, to abin da yana da ban tsoro. Sannan na jefa wannan ƙalubalen wanda duk ke iya kariyar cewa azumin sitta Shawwal makaruhi ne, to yanzu ina jiran shi. Ni kuma na ce azumin sitta Shawwal sunna ne. Akwai azumma tara na taɗawu'i waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba ƙarfi, wanda wannan sitta Shawwal yana daga cikinsu. Azumma ne tara waɗanda ya kamata a ce duk ɗan sunna ya san su. Sa'an nan idan lokacinsu ya zo yana ƙoƙari ya ga cewa ya azumce su bakin iya ƙoƙarin shi, duk da yake bai yiwuwa ka haɗe su su tara ɗin gaba ɗaya, amma dai kana iya naka ƙoƙari. An fahimci wannan? Sannan sanin su yana da amfani. Ga hadisin Abu Ayyub, sa'an nan ga hadisin Thauban. Mai son kuma ya ƙara samun fahimta kan wannan matsalan yana iya samun juz'i na 3, shafi na 238 na littafin Sharhin Muslim na Imamun Nawawi. Sa'an nan da Al-Mughni na Ibn Qudama Al-Maqdisi, juz'i na 4, shafi na 438. Sa'an nan da littafin Fathul Qadir na Imamu Shaukani, tafsiri ne, juz'i na 2, shafi na 349, da Hashiyatu Ibn Abidin, juz'i na 3, shafi na 421. Sai kuma littafin Al-Istizkar, sharhin Muwaɗɗa ne na Ibn Abdulbarri Annamari, juz'i na 10, shafi na 259. Malamai sun tattauna wannan matsalan, da haka ƙaramin matsala ce. Haka nake kira ga ahlus sunna, duk inda ɗan sunna yake, in ya samu dama ya azumci sitta Shawwal, zai samu ladar wanda ya azumci shekara ɗaya. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Sai tambaya ta biyu, ya ce ni ne na sayi kaya ga wani ɗan kasuwa, ko da na koma gida sai na tarar da aimin haihuwa, kuma kuɗin na kwashe su na sayi waɗannan kayayyakin. Ina dubin akwai satuttuka kamar 3 zuwa 4 gabanin haihuwar, akwai kuɗin da nake zaton zan samu in ɗauki lalura haihuwa. Don haka sai na koma ma ɗan kasuwan nan, na mayar mai da kayan shi, nace ya karɓi kayan shi ya bani kuɗi na, domin lalura ta kama ni wadda ta fi muhimmanci gare ni bisa ga kayan. Sai ya ƙi ya karɓa, har muka samu sa'in sade da shi. Daga ƙarshe wani daga cikin masu sai da irin waɗannan kayayyakin ya tausaya mini, ya karɓi kayayyakin, amma kuma ya rage kuɗi daga abin da na sayi, ya bani kuɗin na je na lalura ta. To malam, yana son a yi mini bayani game da hukuncin wannan ɗan kasuwan. To alhamdulillah, babu shakka sha'anin kasuwanci, yadda ake saye da yadda ake sayarwa, yana cikin abubuwan da shari'ar musulunci ta ba muhimmanci matuƙa. To amma sai aka wayi gari yanzu mutane sun watsar da ilimin kasuwanci. Mafi yawanci za ka ga an fi ko waɗanda suka yi karatun an fi mayar da hankali ga ilimin da ya shafi sallah, azumi, haka ibadat, amma babu mu'amalat. Wanda daga cikin mu'amalat akwai harkan kasuwanci. Lokacin Umar Al-Faruk, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, yawo yake cikin kasuwa. Idan ya same ka baka da ilimi na kasuwanci, to koranka yake yi.
A rufe shagon ka koma makaranta, sai ka yi karatu sa'an nan ka dawo ka ci gaba da kasuwanci. Haka zalika harkokin da suka shafi kasuwanci lamari ne wanda ya shafi kowa ko? Don yana da wahala ka ga mutum wanda bai sayi ko bai sayarwa. To muna da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Neman ilimi farilla ne akan kowane musulmi. Hadisi ne hasanun li ghairihi. Ka duba Aljami'u li bayanil ilmi na Ibnu Abdulbari Annamari, ya zo da ɗuruk na hadisin inda ya har hada su wuri ɗaya suka taka martaba ta hadisi hasan. To a nan Abdullahi bin al-Mubarak ɗaya ne daga cikin manyan malaman musulunci magabata. Abin da yake faɗi, ya ce ilimin da ya wajaba ga mutum shine ilmul hal, ilimi na abin da mutum yake ciki. Idan kai mai aure ne, to dole ka nemi ilimin aure a musulunci. Idan kai ɗan kasuwa ne, dole ka nemi ilimin kasuwanci a musulunci. Idan kana zuwa kasuwa ka yi sayayya, dole ka nemi ilimin kasuwanci a musulunci. Idan mai dukiya kake, dole ka biɗi ilimin zakka a musulunci. Idan mai dukiya kake, kana da niyyar zuwa aikin hajji, dole ka nemi ilimin aikin hajji. So wannan ilimin shi ake kira ilmul hal. So wajibi ne ga al'umma mu san yanayi na kasuwanci gabanin mu je mu yi saye ko kuma mu yi saisuwa. A nan tambayar da mai tambaya ya gabatar, akwai wani abu da ake kira khiyar, zaɓi. Akwai khiyarul majalisi. Hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam sun karantar da wannan zaɓin. Idan na zo kasuwa na sayi kaya ga ɗan kasuwa, idan ba mu rabu ba, na ba shi 10,000 na sai kaya hannun shi, ina tsaye cikin shagon. To idan na ji cewa na fasa, ko aka bugo min waya da gida aka ce mai aimin haihuwa misali, kun ga muna guri ɗaya ko? To an ba ni zaɓi tun da ba mu rabu ba. An fahimci wannan? Albayyani bil khiyar. Manzo Allah ya ce masu ciniki guda biyu suna da zaɓi su zartar da cinikin ko kuma su warware shi, malam ya tafarraqa, matsaudi ba su rabu ba. To ana guri ɗaya, na ga damar in cewa ne a tamfan nan da ne sai gare ka 10,000, amshi abika, ba ni 10,000. Ga ƙa'ida ta shari'a musulunci kuma dole ka bani 10,000. An fahimci wannan? Ko buhun da na sayi na hatsi, an shi buhunka, ban 10,000. Me yasa ba mu rabu ba? Sannan kai ma ɗan kasuwar, ka sayar min da buhun nan 10,000, sai wani ya bugu ma ya ce ai ya tashi yanzu 13 yake. To ka ga dama tun da ba mu rabu ba muna guri ɗaya, ka cewa ne na fasa cinikin, amshi dubunka 10, ba ni buhuna. An fahimci wannan? Shi ake kira khiyarul majlisi, zaɓi ne wanda yake ana guri ɗaya. To akwai khiyar kuma na sharaɗi. Wane na sayi abinka, zan je da shi gida, idan shi ne ake nema to zan ɗauke shi, idan ko aka ce bai yi ba zan dawo in mayar maka abinka ka bani kuɗina. An fahimci wannan? Ƙila waya ce wannan, na zo sayan waya hannunka, sai ka bani wannan wayar, ni ce to abin da za a yi, zan je da ita in gwada ma wanda ya aiko ni, idan ya yarda da ita ya ɗauka, idan bai yarda ba zan mayar maka in karɓi kuɗi. Kaga wanga akwai kana da zaɓi ko? Yana da zaɓin ya zartar da cinikin ko kuma ya walwale shi, ya dawo ya ci ya walwale ciniki. To a irin wannan yanayin, wannan shine khiyar, zaɓi na sharaɗi. To amma in sayi abu ga hannunka in fita daga cikin shagonka, ko ban fita kasuwa ba, na riga na fita cikin shagon na yi nisa, Idan na dawo na ce maka wani na fasa, ban da wannan damar. Ciniki ya riga ya tabbatu, tunda ban ba da sharaɗi ba ko? Sannan ko mun rabu. To ciniki ya riga ya tabbatu. An fahimci wannan? Ba ƙa'ida ba ce na cewa lalle ne idan kan mayar ma ɗan kasuwa kaya ya karɓa ba. To sai dai ala ayyi halin musulunci kan kalli yanayi. Yanzu irin wannan da aka yi haihuwa yana da buƙatoci ko? Kun ga yana cikin lalurori. Idan ya mayar ma ɗan kasuwan nan, ɗan kasuwar ya karɓa, ya mayar mai da kuɗi ne, zai ji daɗi ko? Sannan yana da wahala gobe kasuwanci ya tashi za a sayi irin wannan abin bai zo inda ɗan kasuwar ya sayi ba. Amma da ya ƙi karɓa ɗin, kun ga zai sa gobe ba zai sake dawowa ba. Kaga ya kashe makai ne kasuwa. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnantar da wani abu da ake kira iqala. Iqala shine in sayi abu hannunka, in je da shi gida babu sharaɗi, don haka ciniki ya tabbatu. Sai in dawo in ce maka wani, don Allah ka taimaka ka karɓi wannan abin ka bani kuɗi na, saboda ina da wani uzuri mai girma, ina cikin wata lalura, don Allah ka taimaka. To sai ka taimaka ka karɓa ka ba shi kuɗi. To kana karɓa kana miƙa mai kuɗi, shi ko Allah kamar yadda Annabi ya faɗi ya yafe maka duk laifin da ka taɓa aikata mishi. Kana faranta mishi rai, ka karɓi kuɗin, ka karɓi kayan, kana miƙa mai kuɗi suna shiga hannun shi, Allah ya yafe maka duk laifin da ka aikata mishi. Sannan kuma wannan kwastoma zai ji daɗi ko? Gobe ba wai ya zan yana buƙatar ko wani ya ga yana da buƙatar wannan abin da kake sayarwa, zai jawo shi ce zo mu je, akwai wani mutum mutumin kirki mai sayar da irin waɗannan kayayyakin, mu je gurin shi ka sayi. Ka gashi ka riƙe kwastoma ɗinka, kuma gashi ka samu gafarar zunubai. Musamman kasuwanci da ke da harkoki na sabon Allah da yawa ciki, zunubai sukan auku cikin kasuwanci da yawa. Yana da wahala ɗan kasuwa ka gaba ya rantsuwa da Allah ya ce ya na rantsi da Allah kaza ne so abin nan a sami riba, ko ba haka suke ba? Wanda idan ka aikata haka, Allah Maɗaukakin sarki ya alƙawali bai magana da kai gobe kiyama, bai ko dibin kai ne kiyama, kuma kana da azaba mai raɗaɗi. To idan ka haɗa da irin wannan iƙalar, sai Allah ya ce to ya yafe maka wannan laifin da duk dai 'yan daudar da ake samu cikin harkar kasuwanci. Don haka sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Kaga a nan ɗan kasuwar ba dole ne ya karɓa ba, amma idan ya karɓa ya kyauta, kuma zai samu gafarar Allah, sa'an ya riƙe kwastoma ɗinai. Sai dai akwai wani abu wanda shi ba khiyar ba ne, aibi. Ka sayar min da abu a matsayin lafiyayye, in je in diba in gaina da wani aibi, to zan mayar maka da abinka ko in walwala wannan ciniki. An fahimta? Annabi ya ba da misali da tunkiya haka, ka sai tunkiya ko ka sai shanuwa haka, ka aza tana da nono, sukan bar hantsar ta su yi kwanaki ba su tatse ta ba, sai nono ya cika. Sai ka je gida ka tatse nono, sai ka ga nono ya ƙi sake cika, sai ka gano an yi wani algusu ko an yi kissa. To a irin wannan za ka mai da shanuwa ta yi, sai ka samu ɗan dabino ka haɗa mai ka ce to makin nonon nan da ka sha nata, don haka amshi ba ni kuɗina na shanuwa ta saboda kayan min kissa. Wannan ba wani abu ba ne, ƙa'ida ce, don musulunci bai yadda da yaudara ba. Allah maɗaukin sarki, inda Allah maɗaukin sarki ke cewa illal ladzina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. To muna bayani akan tuba, muka ce akwai yanayi biyu waɗanda Allah Maɗaukakin sarki bai karɓar tuba a cikinsu.
Yanayi na farko, idan mai laifi ya cimma gargara, mala'iku masu ɗaukar rai sun halarto shi, har sun fara aiki ga jikin shi, mutuwar ta kusance shi, sai ce ya tuba. To a wannan lokacin Allah Maɗaukakin Sarki bai karɓar tuban shi. Muna da hujja a littafin Allah, kuma muna da hujja a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan na biyu, akwai wani lokaci wanda za a cimma wata juma'a wadda ba ta da Asabar. Ranar da Allah Maɗaukakin Sarki zai rufe ƙofar tuba. Rana ce, ko in ce safiya ce wadda rana za ta huɗu daga mafaɗarta. Musa rana na huduwa gabas ko? Ta faɗi yamma. To a wannan ranar rana za ta huɗu yamma ta faɗi gabas. To da gari ya waye ranar Juma'a, mutane suka duba suka ga rana ta fito daga yamma. To wannan ƙofar ta tuba wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗa tun da ya halicci sammai da ƙasa, Allah Maɗaukakin Sarki zai sa a rufe ta. Shikenan duk wanda ya aikata wani laifi bai da tuba. Kuma a daidai wannan lokacin mutane za su gano addini na gaskiya, za su gano dukkanin kurakuransu. Mutum zai tsayu ya riƙa tuna kurakuran da ya yi tun lokacin da ya zama mukallafi. Duk wani kuskure da ya zai tuna. Gashi yana son ya tuba, amma kuma an rufe ƙofar tuba. Hadisi na Sahihu Muslim, hadisi na 2703, da Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 629. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, man taba qabla an tatlu ash-shamsu min maghribiha taba Allahu alaihi. Wanda duk ya tuba gabanin rana ta huɗu daga mafaɗarta, gabanin awayi gari rana ta huɗu daga yamma, to taballahu alaihi, Allah Maɗaukakin Sarki zai karɓi tuban shi. Amma idan rana ta hudo daga mafaɗanta fa, to an riga an rufe ƙofar tuba. Duk wani laifi da mutum ya aikata, ko da ya tuba ga Allah, Allah Maɗaukakin Sarki ba zai karɓi wannan tuban ba. Da haka in ban da waɗannan yanayoya guda biyu, a cikin kowane irin yanayi ne kuma komai girman laifi wanda bawa ya aikata ma Allah, idan dai ya ɗaga hannu ya roƙi Allah ya ce, ya Allah, na tuba, tare da cika sharuɗa na tuba, to Allah Maɗaukakin Sarki zai karɓi tuban shi. Imamul Bukhari ya zo da wani hadisi a Sahih, hadisi mai lamba 3470. Imamu Muslim a Sahih, hadisi mai lamba 2766, daga Abu Sa'id Al-Khudri. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mishi yadda. Abu Sa'id yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kana fi man kana qablakum rajulun, wani mutum ya kasance a cikin al'ummomin da suka gabace ku, qatala tis'atan wa tis'ina nafsa, wanda ya kashe mutum 99. Ku dubi laifin da ke cikin kashe mutum ɗaya. Muna da hadisi ingantacce, ka duba cikin muƙaddama ta Sunan Addarimi, da a zubar da jinin mumini ɗaya a gurin Allah, gwamma sama da ƙasa su haɗe. To ya kashe mutum ɗai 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 har mutum 99. To kuma sai gashi ya dawo yana nadamar aikin da ya aikata, yana gani dai bai kyauta ba, bai aikata aikin kirki ba, don haka tuba yake nema. Ya yi tambaya a gwada mishi babban malami wanda ya fi kowa ilimi. Sai aka gwada mishi wani malami daga cikin malaman Kirista.
Ya je samu wannan malamin ya ce, "Akar makalla, ka jefa laifina." Sai malamin ya dafe baki ya ce, "Ina?" Ya ce, "Wallahi Allah ba zai yafe maka wannan laifin ba, mutum ɗai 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 har mutum 99." Ya ce, "Kai, Allah ba zai yafe maka ba." Sai ce, "To tunda Allah ba zai yafe mini ba, na riga na san gobe kiyama wuta zan shiga, ashe bari in ci gaba." Don haka sai kashe malamin ya cika na 100 da shi. Duk da haka dai zuciyar shi bata bar ƙaiƙai ba, yana jin dai yana so ya daina wannan aikin, amma yana son ya samu tabbacin shin Allah zai gafarta mishi. Sai ya miƙa ya je tambaya, aka gwada mishi wani malami daga cikin malaman Yahudu. Dama su malaman Nasara suna tafiya ne ba a bisa ilimi ba, su kuma na Yahudawa suna da ilimi, sai dai ba su aiki da ilimin. Don haka da ya tambayi malamin Yahudu din, sai malami ya ce mishi, "Lalle Allah zai karɓi tubanka, amma tsakaninka da tuba dole za ka bar wannan garin naka inda kai wannan kashe-kashen, domin gari ne na miyagun mutane inda babu aikin da ake aikatawa face fasadi. Ka je zuwa gari kaza inda gari ne na mutanen kirki, ka zauna can kai ta bautar Allah tare da su." Don haka ya shirya ya kama hanya. Yana tafiya sai mutuwa ta ɗauki shi, bai kai ga wancan garin ba. Nan take mala'ikun azaba suka rugu suka zo, domin suna ganin nasu ne. Mutumin da ya kashe mutum 100 ai nasu ne. Mala'ikun rahama suka rugu su ma suka zo, suna ganin nasu ne. Mutumin da ya tuba, ai duk wanda ya tuba namu ne. Don haka suka zo ɗaukar shi, sai suka yi clash. Don haka sai muhawara ta shiga tsakaninsu. Sai Allah ya suranta musu wani mala'iki ta suran mutum, ya zo shiga tsakaninsu, ya ce, "To magani abin da ya kamata a auna, idan ya fi kusa ga garin da ya baro inda miyagun mutane, to ku mala'ikun azaba sai ku ɗauke shi. Idan ya fi kusa da wancan garin na mutanen kirki, to ku kuma mala'ikun rahama sai ku ɗauke shi." Nan take suka gamsu, don haka suka fara awo. So ga asali yadda lamari yake, ya fi kusa ga garin da ya baro inda mutanen banza. To amma saboda tuban da ya yi, ya fuskanci wancan garin yana mai nadama, yana mai ƙudurta ma ran shi ba zai koma aikata irin wannan mummunan aikin ba. Bisa ga wannan ƙa'idar, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ma ƙasa wahayi, ya ce, "Kai wancan garin wanda yake na mutanen kirki, matso kusa. Kai kuma wannan garin wanda yake na mutanen banza, ƙara nisa." Don haka garin mutanen banza ya ƙara nisa, na mutanen kirki ya matso kusa. Ko da aka auna sai aka ga ya fi kusa da garin mutanen kirki, shi ma da taki ɗaya. Cikin fa Allah ya ce garuruwan nan wancan matsa, wancan matsa, cikin Allah ya ce haka fa aka samu taki ɗaya ne. Don haka mala'ikun rahama suka ɗauki shi, makomashi ta kasance aljanna. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki yana karɓar tuban bawa duk laifin da bawa ya aikata. Imamu Tabarani ya zo da wani hadisi a cikin Mu'jam al-Kabir a juz'i na 7 shafi na 141, wanda Imamul Baihaqi ya zo da shi a Shu'abul Iman, hadisi na 7103, daga Abdullahi bin Umar, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mishi yadda. Abdullahi da Umar ya ce, lokacin da aka saukan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam iza zulzilatil ardu zilzalaha ko? Sadda aka saukan ma Annabi wannan suran, ya ce a wannan lokacin Abubakar yana zaune a cikin majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah ya tilawa, ya ce ga wahayi an saukan mini. Yana karantawa, fa baka Abubakar, sai Abubakar ya fashe da kuka. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma yubkika ya Ababakrin? Me yasa ka kuka ya kai Abubakar? Faƙala, sai Abubakar ya ce, abkani hazihi sura. Ya ce, ya Rasulullahi, wallahi wannan sura ita ce ta sani kuka, saboda irin abin da ke cikinta. Tana daga cikin ayoyi waɗanda suke ƙunshe da abin da da ɗan adam na da hankali da ba zai karanta su ya wuce gari su faci sai ya kuka ba. Wallahi da muna da hankali da ba za mu iya karanta suran ba face sai mun yi kuka, domin ku tana karantar da mu irin zalazil wal balabil waɗanda za a samu a ƙarshen lokaci. Ɓangaren malamai suka ce wannan girgiza ce wadda za ta faru ƙablal ƙiyama, gabanin ainihin tsayuwar ƙiyama. Bala'o'i waɗanda za su faru, musibu waɗanda za su faru, da tashin hankula waɗanda za su faru, waɗanda annabi ya fassara da azzalazil wal balabil, fitintinu ne da bala'o'i. To an ambaci waɗannan fitintinun waɗanda su ne za su zarce daga wannan lokacin na kusa ga ƙarshen tashin kiyama. To kullum gwammaje da yau za a yi ta yi har kiyama ta tsayu, har a tsayu farfajiyan kiyama. Dukkanin wani bala'i da wani tashin hankali da ke cikin farfajiyar kiyama duka yana cikin wannan suran. Don haka Abubakar ya fashe da kuka. Manzon Allah ya ce, ma yubkika ya Ababakrin? Wai me yasa ka kuka ya kai Abubakar? Ya ce, abkani hazihi sura, wallahi wannan sura ita ce ta sani kuka. Ina kallon anya za mu iya shiga aljanna? Anya ɗan adam zai iya kuɓuta ga irin bala'in da ke cikin wannan yinin? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka kwantar da hankalinka ya kai Abu Abakarin. Ya ce, lau annakum la tuqti'una, ya ce da kun zamo ba ku saba ma Allah, wala tuznibuna, kuma ba ku zunubi, ba ku saba ma Allah, sa'an nan ba ku zunubi, balle ma Allah ya yafe muku ko ya muku gafara. Tunda in ba ku sabawa kuna buƙatar gafara, kuna tuba. Ya ce to laqalaq Allahu ummatan, da Allah ya halicci ta al'umma wadda wannan al'ummar yuqti'una wa yuznibuna, suna saba ma Allah kuma suna zunubi. In sun saba ma Allah sun yi zunubi, shi kuma Allah ya yafe musu. Domin idan ba a sabo, to menene sunan Allah na Al-Ghafur? Kaga sunan bai ma'ana ba ko? Tunda ba a saba balle ya gafaran. Sannan menene hikimar Allah ya kira kanshi da Tawwab? Tunda ba a saba mishi balle har a tuba ya karɓi tuba. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da ‘yan adam ma ba su saɓon Allah, da Allah ya shafe su ya halicci wasu ta halitta wadda za ta saba mishi. In ta saba mishi ya gafarta mata, sannan ta saba kuma ta nemi tuba kuma ya karɓi tubanta. Wanda muna da iri wannan a Sahihu Muslim, hadisi na 2748, Aljami'i na Imamu Tirmizi, hadisi na 3539, sa'an nan Mu'jam al-Kabir na Imamu Tabarani, hadisi na 3991, sa'an nan Al-Baihaqi ya zo da shi cikin Shu'abul Iman, hadisi na 7100, daga Abu Ayyub al-Ansari, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Abu Ayyub yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, laula annakum tuznibuna, ba don da cewa ku kuna sabon Allah ba, to la khalaqa Allahu khalqan yuznibuna summa yaghfiru lahum. Da Allah ya halicci wata halitta wadda take yin zunubi sa'an nan ya gafarta mata. Don haka duk laifin da ka aikata ma Allah kada ka ɗebe tsammani. Babu wani laifi wanda bawa zai aikata ma Allah face Allah Maɗaukakin sarki yana gafarta mishi in ya nemi gafaran. Sa'annan Allah zai karɓi tuban shi in ya tuba. To sai dai malamai sun ce tuba tana da sharuɗa.
Sannan kuma wajiba ce ga kowane musulmi. At-taubatu wajibatun min kulli zambin. Tuba wajiba ce ga dukkanin zunubai. Fa in kanatil ma'asiyatu bainal abdi wa bainal lahi ta'ala, idan sabo ya kasance tsakanin Allah da bawa ne, la ta ta'allaqu bi haqqi adami, wadda ba ta da alaƙa bi haqqi adamiyyin, da wani haƙƙi na wani ɗan adam, to falaha salasatu shuruɗin, tana da sharuɗa uku. Ma dama ya zamanto zunubin da kake aikatawa, sabon da kai tsakaninka da Allah ne, bai da alaƙa da wani ɗan adam, ba haƙƙin wani ne ka ci ba, to da ka cika sharuɗa uku ɗin nan da za a ambata, to Allah ya gafarta maka. Ahaduha, na farkonsu, an yi a anil ma'asiya, shine ya cire daga sabon Allah. Yana cikin sabon sai ya ji cewa kai, ya kamata fa ya daina wannan aikin da yake, ba na ƙware ba ne. To kada ya ce bari in yi da gamawa sai in tuba. A'a, lokacin da ya ji cewa bai kamata ba, wannan aikin sabon Allah ne, daga wannan lokacin ya yanke daga wannan sabon. An fahimci wannan? Wasani, na biyu kuma, an yandama ala fi'iliha, shine yayi nadama ga aikata wannan aikin. Ran shi ya ɓace, ya ce kai, inda ma a ce ban taɓa aikata wannan aikin ba, amma kan na ɓata rayuwata in zauna ina ta aikata irin wannan aikin mai muni. Wasalis, na uku kuma, an yi azima, shine ya tabbatar a cikin zuciyar shi Allah ya uda ilaiha abadan, cewa bai koma aikata wannan laifin, bai koma dawo ma wannan laifin har abada. Abinda ba a so shine ka tuba yau, gobe ka koma, ko jibi ka tuba ka koma, kana haka, shine abinda ba a so. Amma ka ƙudurta cewa ba ka komawa har abada. Mala ce fa in fuqida ahadu salasa, idan aka rasa ɗaya daga cikin waɗannan ukun, lam tasiha taubatuhu, to tuba shi bata inganta ba. Dole sai mutum ya cika wannan. Wa in kanatil ma'asiyatu tata'allaqu bi adamiyyin, idan ko sabon da mutum ya aikata ya rataye ne ga wani ɗan adam, akwai haƙƙi na wani ɗan adam, to fa shurutuha arba'a, sharuɗan wannan tuban guda huɗu ne. Yace hazihi salasa, waɗannan uku ɗin, cikon na huɗu shine wa an yabra'a min haƙƙi sahibiha, shine ya barra daga haƙƙin ma'abucin haƙƙin da ya ci. Ila abokinka ne, ka ɗauke mishi ₦10,000 cikin aljihu ko ya yi nema har ya gaji, daga baya sai ka ji ciwo, ka ji cewa kai, me yasa ka aikata haka? To ka cika waɗancan sharuɗa na uku, waɗancan sharuɗan uku, cewa ka daina wannan aikin na sata, sa'an nan ka yi nadama, sa'an nan ka ƙudurta kuma nan gaba ma ba za ka sake ba. To sharaɗi na huɗu shine ka bara, bi ma'ana ka samu 10,000 ɗin shi ka bashi. An gane? Fa in kanat malan aw nahawahu, idan dukiya ce ko wani abu, raddahu ilaihi, to ya mayan mishi da dukiyar shi. Wa in kanat hadda qazfin, in ko haddi ne na ƙazafi, wa nahawahu, da wani abu wanda ya kama da ƙazafi, ila ka zo ka mai ƙazafi ko ka zazzage shi ko wani abu, to makkanahu minhu aw talaba afwahu, sai ka zo ka tarar da shi, wani wallahi na yi gibarka, na ma ƙazafi, gashi na ba da kaina, in ma a yi mini haddi, amma ina fatar wani ka yafe mini. An fahimta? Kana iya neman afuwa. Wa in kanar gibatan istahallahu minha. Kaga dai duk magana ɗaya ce ko? Wa yajibu an ya tuba min jami'i zunubi, sannan yana wajaba gare shi ya tuba daga dukkanin zunubai. Amma fa in taba min ba'diha sahhat taubatuhu, in ya tuba daga shan giya bai tuba daga sata ba, to tuba ta shan giya ta yi. Yanzu laifi ne na shan na sata yana na yana gudana. An fahimci wannan? Ba lalle ne ɗaya rana zai tuba ga dukkanin zunuban shi ba.
To a irin wannan ne wata mata ta zo wani lokaci ta tarar da ni, ta kawo mini kukan cewa ta yaudari mijinta, kuma gaskiya yaudarar da ta yi ma mijinta ya fi a lissafa. Ta zauna da ƙanin shi, ta zauna da wani abokin shi, sa'annan can ofis inda take fita ta zauna tare da wani, kuma duk lokacin tana da aure. To mijin nata yakan yawaita tafiye-tafiye, wata 3 bai dawo ba, ita kuma gata da tsananin sha'awa. To yanzu ga shi Allah ya sa an mai da shi gida ga aiki, kuma yana kusa ga yin ritaya. To sai ta ji cewa abin da ta aikata ba daidai ba ne, rayuwarta ta ɓaci matuƙa. To dama dai rashin kasancewar shi kusa gare ta shi ke sa ta aikata wannan mummunan aikin. To yanzu gashi ya dawo kusa gare ta. Kaga yanzu tuba ta zo, amma kuma akwai haƙƙin shi ciki ko? To idan ta faɗa mishi zai saki ta, kuma iyayenta za su la'anci ta idan suka ji, wanda wannan zai sa in ya sake ta ta zauna zaman zawarci. Shekarun da za ta yi gida ba ta yi aure ba, ba mamaki ta sake koma maturkin ta mai caɓo ko? Wadda ta kasa haƙurin 'yan watanni 2 3 idan bai nan, ina ga ta zauna ba a san ranar da mijin zai zo ba, musamman idan an soke ta da cewa ga aikin da take aikatawa. Kun ga yana da wahala wani namiji ya zo ya ɗauke ta ko? Sannan iyayenta kuma za su yi fushi da ita. Shin ya tubanta take? Shin za ta tuba ne ta ɗauki waɗancan sharuɗan na uku na huɗu ɗin nan ta ƙi faɗa mishi saboda irin abin da zai biyo baya, ko za ta faɗa mishi komai ya faru ya faru? So kun ga akwai irin waɗannan cases ko? Waɗanda suna da wahalan walwalewa, wanda dai na bata amsa baki iyaka abin da Allah ya sanar da ni, kuma ta yi amfani da abin bakin gwargwado, ta ga muhimmancin amsar da na bata da shawarwarin da na bata da ta yi aiki da su, kuma ta ga fa'idarsu, tana nan tare da mijinta lafiya lau. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Tambaya ta biyu game da azumi ne. Mutumin da azumi, macen da azumi ya zoma alhalin tana da tsohon ciki, idan ta yi azumin za ta wahala, kuma abin da ke cikin cikinta zai iya cutuwa. Shin menene hukuncinta? To fi sabilillahi hukuncinta yana cikin Alƙur'ani kuma yana cikin hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da can farkon lokaci aya ta sauka wa alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskinin, cewa duk wanda ya ji yana jin 'yan wahala ko mi kankancinta, suna iya yin azumin amma yana jin 'yan wahala ko mi kankancinta a farkon lokaci, to an ba shi dama ya ciyar da miskini ya aji azumi. Daga baya sai aka zo aka raba su waɗanda suke suna iya yin azumin lafiya lau su kai shi lafiya lau, to babu illa gare su. Waɗanda suka ji cewa suna iya azumin lafiya lau, babu wata illa wadda ke faruwa gare su, to sai aka shafe hukuncinsu, aka tabbatar da hukunci na cewa waɗanda azumin ke iya cutarwa mara lafiya ne waɗanda azumin ke iya cutarwa, ko kuma tsofaffi ne waɗanda sun tsufa, ko masu ciki ne da sauransu. To su hukunci ya zama wajibi gare su na su aje azumin domin kada su halaka ko? Sai idan su ciyar da miskini a kowane yini. Don haka irin wannan matar hukuncinta wanda ya tabbatu, muna da hadisi a Sahihul Bukhari, hadisi Abdullahi bin Abbas. Hukunci wannan macen tunda tana da ciki, Idan ta yi azumi za ta cutu. Za ta iya azumi amma ma'a mushakka, tare da tsananin wahala. To ta aji azumin gabaki ɗaya, kada ta yi shi. Musamman ma ku dubi irin yanayin da ake ciki jihar Sokoto ko? A nan jihar ta Sokoto abin ya yi muni ƙwarai da gaske. Abin ya yi muni ƙwarai da gaske. Akwai tsananin zafi. Ga mara lafiya nan, masu hawan jini, masu diabetes, masu mi, masu mi, tsofaffi waɗanda suke cilasta ma kansu sai sun yi azumi. Ga ciwon nan na ta halaka su. So irin waɗannan, idan mutum ya san azumin zai cutar da shi, ya ce sai ya dage da sai ya yi, gashi ana ta mishi fita. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da ma saɓon Allah yake yi. Ya ce ula'ikal usatu, ula'ikal usatu, ula'ikal usatu. Ba wai azumi ne yake ba, saɓon Allah ne yake yi. Don haka tsofaffi waɗanda suka yi rauni ƙwarai, mata masu ciki, masu shayarwa, waɗanda za su wahala, ‘ya'yansu su wahala, su aje azumi. Addinin Musulunci addini ne mai sauƙi. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Inna haza din yusrun. Addini ne mai sauƙi. Ku aje azumi, kullum ku ciyar da miskini. Sannan siffar ciyar da miskinin nan ba dole sai ka ɗauki mudu na tsaba na hatsi ka miƙa ma mutum ba. Abincin da ake ci gida, an dafa, an sa nama, an sa menene, an gyara abincin. To wannan abincin sai ka ɗiba daga gare shi, sai a samu wani wanda ba gida ake ciyar da shi ba, alhakin ciyar da shi ko bai ratayu a cikin gidan ba, a same shi wani can waje, sai a kira shi, kullum ka zo ka anshi plate na abinci, a sa mishi abincin da yake isasshe ci ya ƙoshi, da ya ci ya ƙoshi shi kenan. Anas bin Malik, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, ya kasance yana aikata hakan. Lokacin da tsufa ya kama shi, ya tsufa matuƙa, bai iya azumi. Dama Annabi ya roƙa mishi Allah addu'o'i guda huɗu ko? Ya ce, ya Allah ka tsawaita rayuwar shi, ya Allah ka bashi ‘ya'ya, ya Allah ka bashi noma, ya Allah ka yawaita dukiyar shi, ya Allah ka gafarta mishi. Ya ce Allah ya amshi uku, sauran gudan nan in na mutu ina fatar Allah maɗaukakin sarki ya mai aiki da ita, shine ta gafara. To Annabi ya mishi roƙo tun yana yaro. So cikin addu'o'in da mai na tsufa, Anas bin Malik sai da ya kai tugub tugub duk garin Madina ba tsofo irin shi. Kan shi ya koma kamar kaɗa. Musamman ya rasu wannan shekaran, shekara ta zagayo aka haifi Imamu Malik. Imamu Malik ko ba tabi'i ba ne ko? An fahimci wannan? Amma kuma ya ga lokacin tabi'ai har ya cimma lokacin atba'u tabi'in. An fahimci wannan? So a daidai wannan lokaci idan aka yi azumi 29, zai samu ƙatti guda 29 a yi waina a tuƙa a ba su su zauna su ci sai sun ƙoshi. In sun ƙoshi shi kenan an biya azumin 29. In 30 na kuma za a kira ƙatti guda 30 a zauna a ba su abinci su ci, da sun ƙoshi shi kenan an biya. An fahimci wannan? To don abin ya yi sauƙi kada ya taru, kullum safe ana iya ciyar da miskini guda ko? Kullum safe ana iya ciyar da miskini. Wasu ya ce miskini za su ɗauka wanda bai da ƙafa, ko wanda bai da ido, ko wanda bai da hannu, ko wanda bai da a'a. Miskini shine wanda bai da sana'a. An gane, daga sakana yake, ya zauna wuri ɗaya, mai zaman banza, wanda bai da sana'a ko? Yaskunu yana zama, sukunan zama. To na aka samu miskin wanda yake zaune bai da wata sana'a ta yi, a same shi a ciyar da shi. Fakiri daga fakaru yake, wanda yake da buƙata, mutumin da yana da sana'ar amma ko ba ta isa shi, kullun yana buƙatar sai ya fita ya nemo. An gane wannan? Kuma shi wannan shi ake kira fakiri. To nan miskini aka ce a ciyar wanda bai da wata sana'a da yake yi, sai a same shi sai a bashi abincin ya ci, shi kenan. An fahimci wannan? Ba dole sai an ranka wannan azumin ba. Ina fatar an fahimci wannan. So bisa ga wannan, do Allah akwai tsofaffi waɗanda sun tsufa, sun kai wasu shekaru na tsufa, su aje azumin mana, musamman irin wannan weather ta jihar Sokoto, ko yaro wanda yake mai jin ƙarfi, shin ya kai azumin? Balantana da tsofo wanda yana da rashin lafiyoyi ɓoyayyu. Yunwa da wahalar azumin nan sai ta jawo rashin lafiya. Kwana biyu kuma sai ka ji an ce ciwo ya kama, sai asibiti. Ana cikin yanayi na coronavirus ga asibiti, ya kuke zato al'amari?
Kun ga al'amari zai ɓaci ko? Don haka don Allah a yi ƙoƙari a gyara. Allah ya yi addinin nan namu addini mai sauƙi, babu wahala ciki shi sai wanda ya wahala kai ne. Ina roƙo Allah ya datar da mu a kansa.